Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofa Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 98. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗinsu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo cewa ta zo ne ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, amana, ihsani, sanin ya kamata. Kuma ya zuwa yau ita kaɗai ce gwamnatin Najeriya wadda ta zo da take da ikirarin cewa ita kaɗai ce gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kuma kowa ya gani. Ya zuwa yau in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle illahirin mutanen jihar Katsina baki ɗaya mu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allah wannan fitowa tana da take, fitowa ta 98 tana da taken shugabannin manya-manyan makarantun jihar Katsina, ko kun sani? Labari ne za a ba ku mai sahihanci wanda babu tababa a cikinsa, wanda ke cike da ƙalubale da manya-manyan alamomin tambayoyi. Amma kafin nan ga saƙonni. Muna nan dai muna jira a yi mana bayani daga hukumar Subeb. Menene dangantakar hukumar Subeb da kamfanin giya na Nigerian Breweries har ta kai ga ranar 16 ga watan 1 shekara ta 2019 wannan kamfanin giya, kamfanin barasa, sun zuba ma akawunt ɗin Subeb da ke First Bank kuɗi fiye da miliyan 25? Na sha maimaita wannan magana, na faɗi account number ɗin, na faɗi ranar, na faɗi adadin kuɗin. Kuɗin nan sun fi miliyan 25. Hukumar Subeb a fito a yi ma mutanen Katsina bayani, saboda amana ce da kuma cin amana, ko magana giya magana ce babba ba ƙarama ba, da wajen Allah, wajen mala'iku, wajen annabawa, wajen mutanen ƙwarai musulmi. Al'amarin ciyar da mutane da kuɗin giya, ko shayar da su da kuɗin giya, ko saka masu kuɗin giya a cikin al'amura, al'amari ne babba, kuma akwai babbacin amana a ciki. Mutanen jihar Katsina, mutanen jihar Katsina, ku nemi bincike daga wajen Subeb su muku bayani. In ba a yi muku a Subeb, to a yi muku daga gidan gwamnati, saboda gidan gwamnati su ne ke ba da umarnin abin da ke faruwa a jiha. A tambayi gidan gwamnati su yi bayani menene dangantaka kamfanin giya da kuma ma'aikata ta Subeb har ta kai ga kamfanin giyan Nigerian Breweries sun baiwa ma'aikatar Subeb kuɗi fiye da miliyan 25, kuma an saka a cikin akawun ɗin Subeb. In wannan abu bai masu Subeb daɗi ba, kuma ina jiran sammacinku. Sannan ana ta maganan scholarship dai ta gagara, an kasa biya. Ashe bayan Allah ba 'yan scholarship ba ne kaɗai aka biyan kuɗi. Akwai ɗaliban da ke School of Health Technology Daura da kuma School of Health Technology Kankiya. Atatarsu ba su wuce 3,000 ba. Kuma wallahi abin da ake ba su naira 2,000 ake ba su kowane wata. Naira 2,000 ake ba su kowane wata. Yau wata 9 an ƙi ba su kuɗin nan. Wata 9. Yaro ya rayu akan naira 2,000. Koyan aiki suke na asibiti don taimaka ma jiha. Aka yi alkawari da can ana ba su, Yanzu naira 2,000 ta gagara. Don girman Allah, mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah. In ko har talaucin ya kai ga jiha ba ta iya biyan naira 2,000 zuwa ga yaran School of Health Technology Daura da School of Health Technology Kankiya, to al'amarin ya kai ƙarshe, ya wuce tunaninmu. Yaran da ke karatu a wannan makarantu guda biyu na Daura da Kankiya, ku yi ta addu'a, ku nemi mafita, amma ku tabbata cewa sabuwar shekara na yi, tunda dukkan kun kai shekarun zaɓe, ku tabbata wa'anda ba su da katin zaɓe ku je ku yi, wa'anda ke da katin zaɓe ku sabunta, wa'anda naku suka ɓace ku je ku sake yin sabo, ku riƙe shi, zai muku rana nan gaba kaɗan. Za a zo neman alfarma wurinku. A ranar za ku tuna cewa wane ne ya wahal da mu game da naira 2,000 mu, kuma ya da masa biki. Sannan 'yan gratuity dai suna nan suna jira. Wasu ma sun mutu satin da ya wuce, kamar guda uku da na sani sun mutu satin da ya wuce. Sun bar iyali a gidan haya, sun bar basussuka, yaransu ba su iya zuwa makaranta da ta boko da ta islamiyya, abinci ya gagare su, in ba su lafiya ba su da halin zuwa asibiti. Masu gratuity nan sun yi aiki, ƙarfinsu ya ƙare, an sa ranar biya, an sa watan biya, an sa shekarar biya, shekara ta wuce, sati ya wuce, wata ya wuce, an ƙi biya. Ba su da ƙarfi masu neman gratuity haƙƙinsu, ba su da dabara, ba su da wayo, amma akwai Allah. Wa'anda ke bin bashin gratuity da pension a jihar Katsina baki ɗaya, ku ci gaba da kai kukan wajen Allah. Allah yana nan yana ji, ƙaribul mujib ne, kuma sami'ud du'a, kuma sami'ul alim. Ku yi ta kiran sunayen shi masu tsarki, ku kai kukanku, insha Allah zai ƙwato muku hakkinku daga dukkan wani azalimi ko azalimai da suka riƙe hakkinku. Sannan 'yan kwangila marasa galihu wa'anda suka yi aiki a local government aka ƙibiya, suka yi aiki a jiha aka ƙibiya, amma ga wasu 'yan kwangila nan masu uwa da amurku ana biyan su aikin kuɗi, kafin ma su yi aikin ake biyan su kuɗin aiki. Kuma 'yan kwangila wanda aka riƙe ma dukiya, ku yi ta yin addu'a irin ta masu bin kuɗin gratuity da kuɗin pension da kuma kuɗin scholarship. Duk irin wannan addu'a za a samu ijaba insha Allah. Sannan alhamdulillah, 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 cikakke tabbataccen labari ya zo mana cewa daga ƙarshe dai Mustapha SSG ya yi ta maza, ya shigar da ƙara ta Mahadi a kotun ɗauka, babbar kotun ɗaukar ƙara ta shari'a wadda ke GRA. A cikin wannan satin ba mamaki za a kawo mana sammace. Ina nan ina jira in ji irin ƙarar da ya shigar game da ni. Ita daɗin abun shari'a tana da ido, tana da kunne, kuma tana da hankali, kuma tana da tarihi, kuma tana da doka, kuma tana da matakai. Allah ya kai mu lafiya. To dama can kuna da labarin gwamnatin jihar Katsina ta kai ni ƙara cewa na yi wata takarda ta bogi guda ɗaya wadda ba tasu bace ba. Abin mamaki, na ɗora takardu a intanet sun fi 1000, amma su duk ba fojiri ba ne ba. Ɗaya ce kaɗai aka ɗauko fojiri aka ce na yi fojiri. Ita ma shari'ar mun shiga an fara, muna nan muna jiran ƙaddara daga Allah da kuma yankewar hukunci na Allah, dan Allah ne kaɗai ke yanke hukunci ba mutum ba. To dama kuma Mande ya kai ni ƙara, shi ma an shiga ɗaya, an shiga biyu, muna ciki. Shi ma insha Allahu muna jiran haske da jagorancin Allah, dan Allah ne ke da haske, shi ke da jagoranci, kuma shi ya fi kowa iya shari'a. Sannan Aminu Ibrahim, ɗan majalisa mai wakiltar Malumfashi, shi ma ya shigar da ƙara, muna nan za mu shiga, shi ma muna jiran yankewar Allah da hukuncin Allah da shari'ar Allah, don ya fi kowa iya shari'a. Yanzu ina jira a cikin gaugawa Ina jiran sammacin SUBEB su yi ƙoƙari su kai ni ƙara, na ce an sanya kuɗi na gidan giya a cikin akawun ɗin SUBEB na jihar Katsina. Kuma na ce an ba da kwangila ta rabin biliyan ba a kan ka'ida ba a kamfani guda ɗaya na Shitu Shitu, wanda ya keta dukkan wata doka ta ba da kwangila, an keta ta, an wulaƙanta ta. Sannan na yi magana an kashe kuɗi biliyan 2 da sunan za a kai ma ƙauyuka wuta daban-daban ƙauyukan jihar Katsina. Na nuna cewa akwai cuta da ƙarya da sama da faɗi a cikin wannan kwangilar. Ya kamata a ce SA Power shi ma ya kai ni ƙara. Sannan ya kamata kashiyoyi na Katsina masu ansa kuɗi miliyan goma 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 goma, ya zuwa yanzu tabbatattun takardu a hannu sun tabbatar da cewa cikin wata 52 Masa'udu Sanda sai da ya anshi kuɗi biliyan 13, kuɗi hannu a cash, wallahi daga banki ɗaya, daga account ɗaya. Kuma ina ne ina nazarin account 43. Ya kamata dukkan kashiyan da na faɗi sunansa a ofishin accountant general Malik Anas, ya kamata su ma kashiyoyin nan ya kamata su kai ni ƙara. Ya kamata Masa'udu Sanda ya kai ni ƙara. Sannan ya kamata mataimakin gwamna ya kai ni ƙara. Ya kamata dukkan 'yan majalisun jihar Katsina su bi sawun ɗan uwansu na Malumfashi, su ma ya kamata su shigar da ni ƙara, don na ce duk 'yan kwangila ne kuma an ba su cin hanci domin su diba bajet ɗin ƙananan hukumomi a shekara ta 2019. Ya kamata Shitu Shitu ya kai ni ƙara. Ya kamata Sani Ɗanlami ya kai ni ƙara. Ya kamata El Marzuki ya kai ni ƙara. Tunda yanzu kai ƙara ya zama yayi, yadda sai in haɗa su gaba ɗaya in masu kuɗin goro. Ya kamata ina nan ina jiran sammaci. Sannan wato shi Allah Allah ne. Wannan satin da muke ciki, Litinin, sai aka yi arangama ga gwamna Masari, ga gwamna Masari, ga Shitu Shitu, ga mataimakin gwamna Manir Yakubu. Kowa ya kumbura. Mataimakin gwamna ya kalli Shitu ya ce mashi, "Shitu, ba na ƙaunarka. Yadda ba ka ƙaunata, ba na ƙaunarka." Gwamna ya shiru. Shi ne shugabanku. Wa'anda ya kamata suna ƙarƙashinka, suna zage-zage a gabanka, ba ka iya tsawata musu. Wannan shi ne irin shugabancin muke fama da shi a garin Katsina. Ni ai so ne a buga, amma daga baya sai na ga in aka buga za a yi ɓanna. Saboda mataimakin gwamna ya fi Shitu ƙarfi, ya fi shi ƙiba. A rishin sa'a ya buge Shitu Shitu a gaban gwamna ya kashe shi, kaga za a yi ragas. Nan za a samu matsala. Za ka ga dukkan immunity da kake da shi, in ka buge Shitu Shitu ya mutu, to wallahi wannan immunity din cire shi za a yi, rufe ka za a yi. Ina baka shawara, mataimakin gwamna, Shitu Shitu bai ƙaunarka. Amma wanda baya ƙaunarka na ƙarshe shine Mustapha Inuwa. Duk abin da ya ga Shitu Shitu ya yi maka, ya yi ne a madadin Mustapha Inuwa, saboda Mustapha Inuwa bai iya taka ka a matsayinka na deputy gwamna, a matsayinka na shugabansa. Kuma yana gudun kada wani abu ya kasance ka hau wannan kujerar, don ba abin da bai iya faruwa. Kana hawa shi za ka fara cirewa. Saboda gwamma ya maka ɓanna tun yanzu, tun kafin ka hau, in ma Allah sa za ka hau. Saboda ka mai da wuƙarka, kai ƙato ne, Shitu ƙato ne, amma ka fi ƙarfin Shitu. Ƙawon Shitu ba su da kyau. Kana bugun shi faɗuwa zai. In aka yi sa aka buge shi a ƙirji, wallahi mutuwa zai. In ya mutu a gaban gwamna, a ofishin gwamna, wallahi mai girma mataimakin gwamna, kurkuku za ka ta yi. Kar ka bari zuciya ta ja ka, dama nema ake zuciya ta ja ka, tun dama kana da zafin rai. Insha Allahu, kuna bi na bashi na kuɗin takin zamani da aka cire biliyan 2 da miliyan 700 a watan 6 na wannan shekarar, da sunan za a sai takin zamani na wannan damana, ba a dai saya ba. Ba a saya ba, kuɗi kuma an cire tun daga Abuja aka cire su, ba su zo Katsina ba.
Amma Allah ya kama takardun sun kammala gaba ɗaya. Dama wata takarda nake jira a kama daga ofishin gwamnatin jihar Katsina, an kama ta zo hannuna. Saboda ka insha Allahu zan cika wannan alƙawari nan gaba kaɗan. Sannan zan maku wani shiri na musamman mai damuwa. Tun da ake abun nan ban samu zuwa Mashi ba da Dutse. Sai cikin wannan satin Allah ya sa muka je Mashi, muka je Dutse. Mun gano mu kan mu tashin hankalin halin da makarantu suke ciki da asibitoci. Insha Allah za mu kawo maku wa'annan makarantu da halin da suke ciki, kuma za mu kwatanta muku makarantu marasa kyau da ma'aikatu da kamfanoni masu kyau masu zaman kansu masu kyau, sai mu kwatanta muku, sai ku yi makanku ƙiyamar laili, mutanen Dutse da mutanen Mashi Federal Constituency. Wannan shiri zai ci gaba. Straight zan tafi Umaru Musa Yar'adua University. Vice Chancellor na Umaru Musa Yar'adua University, da kai da dukkan masu kama maka da masu hakkin ciyar da wannan makaranta gaba. Ga wani rahoto da Mustapha SSG ya ruwaito. Wannan rahoton rarraba shi ne ya fi feji 200, amma na cire kowace ma'aikata na liƙa mata nata. Cewa aka yi wannan shi ne ci gaban da aka samu a makarantu na manya-manyan jihar Katsina ƙarƙashin gwamna Aminu Bello Masari. Zan saka muku wannan report ɗin gaba ɗaya. Umaru Musa Yar'adua University, kuna labarin cewa Mustapha SSG OSGS ya ce sun kashe miliyan 140 wajen facility management services, wato na kula da makarantar ku na goge-goge da share-share, an biya miliyan 140. Ko kuna da labari? Kuma ya ce gwamnatin jihar Katsina ta kashe miliyan, shi ya ruwaito report ɗin nan daga ofis ɗin shi aka kama report ɗin nan. Ya ce sun kashe miliyan 28,718,000 sun gina maku azuzuwa guda takwas a Faculty of Natural and Applied Sciences. Sannan inda ake taron shekara-shekara na convocation, ba a faɗi me aka yi ba, amma an ce aka kashe ma wannan wuri miliyan 25. Sannan an yi wani ɗakin taro, auditorium na lecture, an kashe mashi miliyan 37,293 da naira 744 da kobo 17. Sannan wai an yi ma Umaru Musa Yar'adua katanga. To da kuɗin katangar da kuɗin mai duba sa ido cewa an yi katangar, wai an kashe masu miliyan 96,833 da naira 133 da kobo 35. Bi ma'ana an kashe mu Umaru Musa Yar'adua kuɗi miliyan 362,846 da naira 502 a cikin shekarar da ta gabata. Sannan Hassan Usman Katsina Polytechnic, an yi maku masallacin Juma'a na naira miliyan 64 da naira 24,000 da naira 900 da 24,000 da naira 998 da kuma 81. Sannan an yi maku gyara na abu biyu kawai, sai aka ce an yi maku gyara, gyaran wuta guda biyu. Sannan an gina maku wajen kwana na maza miliyan 12,620,625 da naira 95. Bi ma'ana an kashe muku miliyan 76,650 da naira 93. Sannan Isa Kaita College of Education Dutsin-Ma, an anshi wani fuloti don amfanin ku, an ba mai fulotin miliyan 3 a matsayin diya da 514,000 da naira 150. Sannan an gina wurin kwanciya na 'yan mata wanda zai ɗauki gado 100 a kan miliyan 73,555 da naira 314 da kobo 9.
Sannan an yi maku gwata cikin makaranta ta miliyan 20. Wajen kwana 'yan mata ya lalace ya ƙone, an gyara shi miliyan 11. Wajen kwanan 'yan makaranta 'yan mata an ƙara gyaran su miliyan 19. An yi ɗakunan bincike laboratories guda biyu miliyan 24,521. Sannan an ƙara yin wasu ɗakunan bincike banda wa'ancan na miliyan 24, wai kuma an ƙara wasu na miliyan 62. Bi ma'ana an kashe ma Isa Kaita College of Education miliyan 214,693 da naira 111 da kuma 83. Sannan Bala Usman College of Legal and General Studies Daura, wai an yi masa hanyoyi a cikin makaranta na miliyan 23,282. Sannan akwai wani ɗakin kwana da ya ƙone, shi kuma miliyan 22, shi kuma miliyan 10, shi kuma miliyan 22,832. Sannan wai an sanya kujeri a azuzuwa 16 a kan miliyan 15,313. Sannan wasu gidajen malamai sun ƙone, ko guda nawa ne ba a faɗa ba, amma an gyara su akan miliyan 14,760. Sannan an ƙara gyaran wasu gidajen malamai kuma da suka ƙone akan miliyan 7,107. Sannan an sai muku bus guda ɗaya akan miliyan 24. Sannan an yi boys quarter a gidan wani malami miliyan 3,741. Sannan National Open University wadda ke Masari, wai an sai mata kwamfuta guda 100, a nawa? An ƙi faɗan kuɗin. Sannan an biya kuɗi na yimi na tantance wasu courses, wai accreditation. Me ya haɗa jihar Katsina da accreditation na National Open University? To an dai kashe kuɗi kuma an ƙi faɗin nawa aka kashe a wajen accreditation ɗin. Sannan wai saboda ƙoƙarin ciyar da wa'annan makarantu gaba ɗayansu, wai gwamnati ta kashe ma Hassan Usman Katsina Polytechnic, Hassan Usman Katsina Polytechnic, Isa Kaita College of Education, Yusuf Bala Usman College, a Arabic Village, Dr. Bala Usman, wai an kashe masu miliyan 489, kusan rabin biliyan. Wai an yi ne da a ƙara samu ku gurabe na accreditation ɗin courses. In an yi kun sani, in ba a yi ma kun sani. Sannan ga wata ƙarya, wai gwamnatin Masari a shekara ta 2016 ta bai wa 'yan makaranta kuɗin ƙaro gurbin ilimi, scholarship, wai ta kashe masu miliyan 569,164 da naira 45 a shekara ta 2016. Kuma har yanzu ana biya 'yan shekara ta 2016 ba a gama su scholarship ba. 'Yan 17 ba a biya wasu ba, 'yan 18 ba a biya wasu ba, 'yan 19 ba a biya wasu ba. Nan ana magana an fitar da fiye da rabin biliyan. Sannan wai an ƙara kashe wasu kuɗi miliyan 256. Suwa aka ba? Wai an baiwa masu karatu a Sudan da Jordan da Maraɗi. Wallahi na Sudan ƙarya ne. Ina nan ina maku shiri, na yi interview da wasu wa'anda 'yan makaranta ne ƙarƙashin jihar Katsina a Sudan bara suke yi. Na yi interview da su, ina da hotunan su, ina da bakunan su, za su yi magana. Za ku ji irin Allah ya asin da suke yi. Amma na an ji ƙarar cewa an baiwa 'yan Sudan scholarship, an biya 'yan Jordan, an biya 'yan Maraɗi. Wai kuma an ƙara biyan wasu kuɗi irin adadin wannan kuɗin, an ɗebo su daga local government. An ɗauko kuɗin local government miliyan 256 da naira 193,000 da 193,000 da naira 238 daga ƙananan hukumomi aka ɗauko. Wai me aka yi? An ba da special scholarship. Zan kawo muku sunayen suwaye aka ba su special scholarship ɗin nan.
Wallahi wasu 'yan uwansu ne kwamishinoni, wasu iyayensu ne kwamishinoni a wannan gwamnatin. Zan kira sunayensu, za ku yi mamaki. An ɗebo kuɗin mutanen ƙauye talaka an baiwa 'ya'yan 'yan boko, 'yan binni su je su karatu su ci gaba da danna mutanen ƙauye. Wai kuma an kashe miliyan 140, an kashe miliyan 445,760. Wai wa aka ba? Wai an baiwa mutane shidda don su yi mi? Wai sun yi carry over, za su yi repeating. Miliyan 144,296,760, wai an sake maimaita masu shekarunsu a Jordan da Sudan, an ba su kuɗi. Wallahi ƙarya ne, ba su ba. Ina da sunayensu, kamar na ga muku zan kawo muku hirar da muke da su. Sannan wai an kashe miliyan 2,772,000. Wa aka ba? Wai wa'anda suka je suka yi karatu suka dawo, wai an ba su kuɗin da su je su yi rajista da cibiyoyi masu kula da fanninsu. Sannan an sake ba da wasu kuɗi miliyan 2 accreditation kenan, registration with regulatory body, professional bodies. Ma ga ko suwaye aka ba, in an isa a buga sunan wanda aka ba kuɗin nan. An cire miliyan 2,562,000, wai an ba mu yara su 13, wai su je wani training a waje don su zo su yi wai su yi training don su zo su yi practice a Najeriya. Sannan an ƙara mutane 13 miliyan 3,352,000 don menene? Wasu je su yi registration with regulatory council ɗinsu. Sannan an cire miliyan 8,110,000, wai an baiwa wasu mutane, wasu jami'a, wasu ɗaliban jihar Katsina wai da ke Jordan da Sudan. Idan an isa a buga sunayen duk ɗalibin da ke Jordan da wanda ke Sudan, wanda aka ce an ba scholarship, da wanda aka ce an ba kuɗin spill over, da wanda aka ce an ba kuɗin registration. Wallahi idan an buga za a ji kunya, idan an buga za a wulaƙanta, idan an buga sai dai a durme kai ƙasa don kunya, saboda abin kunya ne. In an isa a buga, na ƙalubalanci gwamnatin jihar Katsina, na ƙalubalanci scholarship board, wallahi ku buga sunayen nan, ku buga sunayen. Ƙaryar banza, ana amfani da sunan ɗalibai ana yaudarar mutane, ana mutane ƙarya. Nan ma cewa aka wai an baiwa ɗaliban wa'annan ƙananan wa'annan makarantun na Isa Catholic Education da Umar Musa Yar'adua da Bala Usman, wai su 15, wai an canza masu yanayi na albashi, an ɗaga su. Sannan su 66 kuma, mutum 66, an sake ɗaukar ma'aikata su 66 saboda wasu 66 sun bar aiki. In an isa a buga suna wanda aka ɗauka aikin. Sannan an sake ɗauka wasu mutane guda 22 saboda wasu mutum 22 sun mutu, an yi replace ɗinsu. A buga suna wanda aka replace ɗinsu da su. Sannan wai an ba da miliyan 48 zuwa ga Umar Musa Yar'adua wai don su biya kuɗin academic allowances. Sannan an sake ba da miliyan 16 zuwa ga Rakta Hassan Usman College Education wai a biya masu fellowship study. Zan sa maku wannan report ɗin tare da wannan muryar, musamman waɗanda ke koyarwa a makarantun nan, musamman 'yan bokon jihar Katsina, musamman ɗalibai na waɗannan makarantun. Ku karanta wannan report ne aka bayar. Kuma wai wannan na daga cikin abubuwan da aka aika ma shugaban ƙasa, wai ga ci gaban da aka samu a jihar Katsina. To dama me ya rantsuwar da aka yi da Alkur'ani? Rantsuwa kuka yi cewa za ku kare rayukan mutane, za ku kare dukiyarsu, za ku kare mutuncinsu, za ku kare martabarsu, za ku ba su ilimi, za ku samar da ruwa, za ku yi hanyoyi. Duk in kun yi abubuwan nan ba alfarma ba ce ba, ba kuɗinku ba ne ba, kuɗin mutane ne kuka anso da yayin mutane. In kun yi ayyukan nan ba maganan ku ba da labari, wasu su ma ba a yi ba. Wannan shine irin gwamnatin da ake fama da ita a jihar Katsina.
Kuma so ake kowa ya yi shiru, so ake a ta kai Mahadi ƙara kotuna daban-daban daban, ina nan daban. So ake a ta sanya karnuka da aladun farautu na gwamnati shi ta zagin Mahadi, sai Mahadi Shehu ƙage da sharri da zambo. Wallahi ina godiya, wallahi da hali da kun zo na baku tukuici, wallahi kun taimaka mani. Na gama an fara ɗauko malaman haya daga wata jiha, kila na Katsina sun ƙi ko an raina su, an fara zuwa Yobe ana ɗauko malaman haya suna rubuce-rubuce game da abubuwan Mahadi ke yi. Kowa ya karanta ya san wannan malamin malamin haya ne. Kamata ya ka gaya ma gwamnatin jihar Katsina, maimakon su ɗauko ka haya su baka 'yan kuɗi, su baka alkyabba da rawayi, kila ma su haɗa maka da asawaki da dardumar sallah. Da kamata ya ka ba su labarin me ke faruwa a nan maƙwabtanku, maƙwabtan Borno. Kamata ya yi gwamnatin jihar Katsina gaba ɗaya ta ɗauki hutun wata ɗaya ta koma Borno ta zauna a buɗe mata aji. Gwamna Zulum ya yi masu lakca akan al'adal wal ihsan, ya yi masu lakca akai da ake sarrafa dukiyar mutane bisa ga adalci da amana da ihsani, ya yi masu lakca akan yadda za a kuma ma Allah ta'ala komin daɗewa, ya yi masu lakca akan haɗarin cin dukiyar mutane a ƙarƙashin jagoranci na ƙarya, ya masu lakca cewa duk da ana yaƙin Boko Haram, ya ku zaga ku ga irin ci gaban na kama mutane na wanda kuka kasa yi. Irin faɗan da ake yi a jihar Borno shekara 12 da wuce, na Katsina wasan yara ne, amma duk da haka an kasa yin kataɓus. Sannan in nemi ku wani albishir, insha Allahu akwai shiri na musamman za mu kawo muku halin da 'yan gudun hijira suke ciki a jihar Katsina, kashi na farko, kashi na biyu, kashi na uku. Za ku ji daga bakunansu, za ku gansu suna bara, za ku gansu gidajen mai suke kwanciya in dare yayi, in safiya ta yi su fita bara, masu sai da gidan mai su gaba, masu gidan mai su gaba da sai da mai. Iyayen wasu ne, matayen wasu ne, mazajen wasu ne, ‘yan uwan wasu ne, suna da hakki akan gwamnati duniya da lahira, kuma hakkinsu kaɗai ya isa wannan gwamnatin ta shiga cikin firgici da tsoro da tashin hankali, kuma ya isa duk wani abin sirri da gwamnatin jihar Katsina ke nema ta rufe, Allah ba zai rufa muku asiri ba, saboda hakkin wa'annan mutanen da hakkin 'yan fensho da gratuity da hakkin 'yan scholarship da hakkin 'yan school of health technology Kankiya da kuma Daura, da hakkin 'yan kwangila, da hakkin 'yan gudun hijira, da hakkin wanda aka karkashe aka kore su da gonakinsu aka ƙone musu gidajensu, wanda kuka sanya ma ido. 'Yan gudun hijira kun ce an samu zaman lafiya su koma garuruwansu, ba su da garuruwa, sun kwararo cikin garin Katsina, kuma kuna ganin su, kuma kun san su ne, kuma Allah yana ganin ku, Allah yana ganin su. Allah bayinka ne, Allah ka kawo bayan ka ɗauki wannan 'yan gudun hijira wa'anda ya kamata su kula da wannan 'yan gudun hijira ba kula da su ba. Allah bayinka ne, in sun fi ƙarfin mutane, Allah ka fi ƙarfin su, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komi. Allah ka kuɓutar da mu daga wannan gwamnati jihar Katsina wadda ba tausayi, ba amana, ba sanin ya kamata, sai haɗama. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yalanu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati